Daga Kannywood, sabon shiri wanda ake gabatar muku a wannan shahararriyar tashar mu mai farin jini mai suna Billy Love 24. Yau ma game da jaruman mu, kun san ta, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To jaruma, muni miki barka da shigowa wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Da farko za ki gaya masu kallon ki sunanki.
To gaskiya na gode, suna na Bilkisu M Ahmad.
Wacce aka fi sani da
Bilki Gele.
Masha Allah, to tambayar mu ta farko ma da zamu fara miki yanzu kenan. Wai shin menene dangantaka da take tsakaninki da jaruma Sadiya Gyale? Wasu suna cewa yar ki ce, wasu suna cewa kanwar ki ce, wasu suna cewa 'yan uwa ne. To dai waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Yanzu masu kallon ki za su so ki warware musu zare da abawa su ji.
Eh to gaskiya kamar da ka faɗa haka ne. Don ko ni ina fuskantar wasu maganganu da yawa. Wasu za su ce ni kanwan Sadiya Gyale ne, wasu za su ce yatta ne, wasu ma za su ce ita ne. To amma ka san duka da duk musulmi yan uwan juna ne gaba ɗayan mu.
Gaskiya.
A mazaunin mu na musulmai da kuma na Hausa Fulani. Ita Fulani ne, Fulani ce. To amma a gaskiya ni ban da wata halaka da ita, ba ce halakan musulunci, tana musulma ina musulma. Kawai yanayi ne na kama da ya zo ɗaya. Tun da farko kamar da ya zo ɗaya ana ce min nema a kori Sadiya Gyale. To daga a kori Sadiya Gyale da ya koma kawai na ga to ai kamar ita za ta ji babu daɗi. Yanayin hakan da mutane suke faɗa min. Har na zo tun ban fara fim ba, na zo na fara fim da ake cewa a kori Sadiya Gyale, na zo kawai nake cewa Bilki Gyale. So da name ɗin ya riga ya bi ni na Gyale. Tun da wasu da yawa in baka ce musu Gyale ba, ba su gane wace ce ba, amma a gaskiya ni ban da wata halaka da ita.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Ta ce ita gaskiyar lamari dangantaka ce ta musulunci da kuma dangantaka ta sana'a ɗaya. Ko ba haka ba? To kun ji dai ta faɗi amsar nan da masu kallon mu suka turo mana a domin su ji amsar yadda take. To jaruma Bilkisu, ko kuma Gyalen zan ce ne?
Duk wanda ka faɗa zan yi amsa maka, tunda duka ya riga zamo jikina. In ka ce Bilkin zan amsa maka, in ka ce Gyalen zan amsa maka.
To jaruma Gyale, wanne sha'awa ne yasa kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood? Kisan kowa, wani ya ce na shigo saboda in nemi kuɗi, wani ya ce na shigo saboda in nemi suna, wani ya ce kowa dai da yadda yake shigowa wannan masana'anta. To ke da wani dalili yasa kika shigo wannan masana'anta mai albarka mai suna Kannywood?
Eh to gaskiya ni dalilin da yasa na shigo masana'antar Kannywood, na shigo a wani dalili nawa, saboda tun asali dai da na taso Allah ya sa ni ina sha'awar fina-finan Hausa. To kuma abin da fi ban sha'awa fina-finan Hausa shine da na fuskanci abubuwan duk da suke kamar suna faɗakarwa ne ga al'umma. Sai ga to ai wannan hanya ce mai sauƙi wanda ya zo mana, wanda za mu iya faɗakar da al'umma a tsanake, wanda ba sai sun ci wahala ba, ba ni sai na ci wahala garin neman wata hanya da zan faɗakar da al'umma ba. So duk wanda ke kallon fim, fim faɗakarwa ne, domin duk in ka kalli fim, fim ɗin ya kama a cewa abin da aka yi a fim ɗin an yi ne ko za a yi. Haka ne?
Gaskiya.
To kaga faɗakarwa, ni kawai abin da ke burge ni a fim, ina so in dinga fim da in faɗakar da al'umma. In dinga faɗa, kaga wani lokaci in na faɗakar wani abun, wani ba zai a ce duk mutum na kallon fina-finai na bai ga abin da na taimake shi da shi ko da guda ɗaya ne a sinasinan da na kaf a harkar fim ba. Kuma na biyu, ni na fim don ina sha'awa saboda na yi suna gaskiya. Saboda ina sha'awar in yi suna sosai.
In kika suna daga baya a nemi kuɗin.
Gaskiya idan na yi sunan daga baya, in Allah ya kawo, za a nemi kuɗin. Amma ni ina son suna sosai, amma shi ma kuɗin wai ina so ba ba na so ba. Tunda ba wai ina da shi ba ne ba ni da shi. Kada ka ga in ce wai ina da shi a tunani ko akwai wanda zai iya, wani zai ban zakka ko wata za ta ban zakka ta tunani a wannan mai kuɗi ce ba. A'a, ba ni da shi. Ina buƙatar suna da kuɗin ma gaba ɗaya gaskiya.
To Allah ya tabbatar ya bada sa'a.
Amin ya rabbi.
To lokacin da kika shiga wannan masana'anta ta Kannywood, wanne ƙalubale kika riska ga abokananki, 'yan uwanki da ƙawayenki? Kisan wannan harka ta fim ana kallon 'yan fim 'yan iska ne, ɓata gari ne. Da zarar an ga kana harkar fim, duk girman ka duk ƙanƙanta ka, kallo ɗaya ake muku a ce ku 'yan iska ne. Shin ya abin yake?
Eh kuma gaskiya haka ne. Dan ni dai ba zan manta ba, farko lokacin na fara tunanin fara son fim, na samu mahaifiyana na gaya mata. Na ce mata ina son harkar fim, gashi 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 gashi. Sai ke nuna min yan uwana ba za su yadda ba, saboda ni gaskiya marainiya ne, mahaifina ya rasu sai dai mahaifiyana. Sai nuna mata ni gaskiya ina so fa sosai.
Kuma na tabbatar za su yarda. Ke nuna mun abin nuna mata ne gaskiya ina son harkar fim sosai. Sai ta ce min idan haka shine mafi alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mun da shi. Idan kuma harkar fim ba alkhairi ba ne a gurina, Ubangiji Allah ya musanya mun ya zame alkhairi. Sai na ce amin ya rabbi. Na zo na fara harkar fim. To kamar da ake faɗa nan a haka, tunda har yanzu a irin ƙauyuka yan uwa su dinga a'a na zama karuwa, na zama me, na zama wannan matsalar gaskiya ne muna fuskanta. To amma abin da nake so su gane, ba fa duka aka zamo ɗaya ba. Kuma a rayuwa babu za a kira mutum karuwa tunda baka tabbatar ka ga. Ni dai har ga Allah, Allah gani business sana'a nake, saboda fim ne na ɗauki shi sana'a ne. Ni ba a harkar banza ɗauki fim ba. Yawa.
To masu kallon, wannan amsar ita ma da kuka turo kun ji amsar ta daga bakin jaruman mu Gyale. Wani shawarwari zaki ba 'yan uwanki masu wannan harka ta fim?
Eh to gaskiya ne, shawarar da zan ba yan uwana masu harkar fim shine cewa gaskiya mu dinga sanin mutuncin juna, kuma mu dinga kiyaye abubuwan da ya zama to ya dinga ɓatanci a tsakaninmu, saboda lokacin mu muke sawa ake zagin mu, yan kallo suke zagin mu aure daga kan suturan mu, daga kan yanayin wasu abubuwa da muke yi. Shi yasa a dinga cewa a wance karuwa, saboda zaki dressing ba za ki dressing mai kyau na kina a mazaunin ki na ya musulma ko kuma ya bahaushiya da kike bahaushiya ba. A'a, zaki dressing irin yadda kike so ki fita, saboda ke kin zama jaruma, zaki bar kai a buɗe, zaki mafi akasarin jikin ki tsarara. Kaka dole duk wanda ya gani ya kira mu a mazaunin cewan karuwai, wanda kuma ba hakan ba ne. Dan Allah ɓata garin cikin mu ya kamata su kiyaye. Kuma ni ina ganin kamar in ka duba masu irin wannan dressing din ba fa yan fim ba ne a ciki, kawai wanda suke shigowa suke rabuwa da mu yan fim ne don su dinga cin zarafin yan fim. Sa ga su tunda in ka duba ga ba su yi suna ba, ba a san su ba, amma dole tunda suna tarayya da mu a kira su yan fim. Amma dai muna son gaskiya al'umma ku dinga mana fata na gari, kuma ku dinga mana abu na gari, saboda addu'o'in ku suna zuwa mana a kowane lokaci. In kuka ce za ku yi dinga mana baki, bakin ku ba zai iya shafan mu gaba ɗaya, tunda mu ma 'ya'yanku ne, ku ma iyayenmu ne.
Yanzu idan kina so wani masoyinki ko wata masoyiyarki ta miki wani gift na kyauta da ake yi, misali in ana so a miki wata kyauta ta kyautatawa, me kika fi so a baki kyautansa? Wani zaki ji ya ce mota, wani jirgi. Akwai a cikin kuma mun yi interview da wani ya ce shi jirgin sama, son samu da za a bashi jirgin sama wallahi shi yake so. To ke me kika fi so a yi miki kyautarsa?
Eh to ni gaskiya abin da na fi so masoyina ya tashi zai min kyauta, ina son abubuwa da yawa. To amma kawai ni ina son abin da duk masoyina ga ya dace da akan ya bani. To in ya bani, masha Allah, ina so.
Ko menene kenan?
Gaskiya ko menene masoyina ga ya dace da ni ya ɗauka ya bani, ina so. Ina da buri nawa a raina. To amma sai zamto burin masoyana gaskiya ya fi nawa ƙarfi, saboda na fi son masoyina ya bani abin da ba zata, wanda ban san da shi ba kuma ban yi tunanin zan same shi ba, kawai ya zo ya bani. To ka san ba zan taɓa manta da wannan abin alkhairin gaskiya da aka yi min ba.
Masha Allah, wani farin ciki kika ji da tashar Billy Love 24 suka zo suna hira da ke har gida?
Gaskiya na yi farin ciki sosai kuma na yi murna sosai, tunda kamar a ce yau kamar ni ga wani tasha na Dili Love 24 ta zo taka ta har gida akan ta yi interview da ni, kaga abun farin ciki ne da murna a tattar da ni. Gaskiya ina farin ciki sosai, kuma sai in ce Ubangiji Allah ya ƙara wa tashar nan albarka, Ubangiji Allah ya bata abin da take nema, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta fiye da yadda ba a tunani.
To mun gode sosai da kallon tashar Billy Love 24. Ku danna mana subscribe domin kallon ƙayataccen shirye-shiryenmu sosai sosai. Mun gode sosai jarumin mu, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka.
To amin ya rabbi.
Baki da wani sako ko jarumi ko jaruma da zaki Baki da wani sako da zaki tura jarumi ko jaruma, ko baki da wani sako da zaki tura?
Gaskiya ni ban da wani sako, sai dai in ce dukkan mu yan Kannywood, maza da mata, iyayenmu, yara, ƙawayenmu, yayyenmu, duka ina kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina mana murna da shiga watan Ramadan, wata mai albarka, mai alfarma, mai daraja. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin ɗayan intattattun wanda Ubangiji zai
Zai yanta.
Zai yanta su a cikin wannan wata mai albarka.
To amma mun gode sosai sosai masoya, Allah ƙara girma tare da ɗaukaka. Allah sa ki wuce duk jaruman nan na fim, Allah sa duk ki wuce su.
Gaskiya abin ya.
Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin,
Mun gode sosai da kallon tashar Billy Love 24. A danna mana subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa domin kallon shahararren shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ni ma na gode.